Wane ne ya fi shi? To ya Allah ya ce abin yabo ne, sai mu ma aka ce mana mu yabe shi. Saboda shi in kai ɗaya ya Allah ya ma 10, in kai 10 ya Allah ya ma 100, in kai 100 kuma yi kenan. Har Allah ya ce wa Annabi Musa, ya ce ya Musa, kana so in zama kusa da kai fiye da jijiyar wuyanka? Kana so in zama kusa da kai fiye da maganarka da harshenka? Kana so in zama kusa da kai fiye da ganinka da idonka? Ya ce ina so ya Allah. Ya ce to ka yawaita yi wa masoyina salati. Annabi Musa kuma Annabi Isa da ya zo, ai ya zo da Abdaliya ne ko? Ya ce min ba'di ismuhu Ahmad, ko ba haka ba ne ba? To wannan kenan. To in karkare mana da wannan hadisin, mun zo mai tsira da amincin Allah yana cewa ma min qaumin, hadisi ne, babu wasu mutane da za su taru a guri suna ambatan falalar annabi da iyalan gidan annabi face Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko musu da mala'ikun rahama sun zo sun zagaye gurin har a yi har a tashi. A lokacin da an aka gama aka tashi ɗin nan, su mala'ikun nan za su tashi sama. In suka je sama za su ci karo da wasu mala'iku, ya ce kai kai kai, ko wa'annan daga ina kuke da wannan kanshin? Saboda gurin kanshi yake yi saboda Muhammadu Rasulullah. Sai ai sun je sun halarci inda ake ambatan falala annabi ne da iyalan gidan annabi. Yace to ku je mu je ku raka mu waje mai. Yace ai sun tashi. Yace to mu je ku kai mu gurin mamana. Da Allah wannan mai annabi ya ce ma min qaumin ijtama'u yadhkuruna fada'il Muhammad wa ali Muhammad. Babu wasu mutane da za su haɗu a wani guri suna ambatan falala annabi Muhammadu da iyalan gidan annabi Muhammadu face Allah ya sauka musu da rahama. Da Allah nan ashar muke yi, ba ta muke yi, to me ake yi? To shine makiya annabi ai ba sa so ai ba sa so ku samu rahama. In suna so a samu rahama ai bai kamata ba su soki maulidi ba. Saboda haka jama'a ku yawaita yin maulidi, ku faɗaɗa maulidi, ku faɗaɗa maulidi. Saboda in baka san maulidi ba to baka san annabi ba, in baka san annabi ba baka san kanka ba, in baka san kanka ba kuma baka san Allah ba. Sai ka san kanka zaka san Allah, to sai ka san Allah zaka san manzon Allah. Wata rana manzo mai kira da amincin Allah yake cewa Imam Ali, saboda wasu bayani yake cewa ya Ali, ba wanda ya san Allah sai ni sai kai. Sannan ya ce ya Ali, ba wanda ya san ni sai Allah sai kai. Sannan ya ce ya Ali, ba wanda ya san ka sai ni sai Allah. To in saboda haka na ai shi manzo mai kira da amincin Allah a cikin sunayen shi ya ce wa anal fatihu, ni ne fatihu. Fatihu ɗin nan kuma matsayi ne wanda babu wani mahaluki da zai je wannan sai wanda manzon Allah ya kama hannun shi kai. Saboda mai da shi ne wanda ya buɗe hanyar ibada. Duk bautar da Allah da ake yi wa ta Allah Tabaraka wa ta'ala sai da manzo mai tsira da amincin Allah ne ya buɗe ta, sannan aka iya yi. To ga yamin da Allah da Annabi, sai mutum ya zo ya zagi Fatihu, wa ya zaga? To ƙarshe tunda Alƙur'ani shine wallahi abin da ya kamata al'umma mu yi halin da muke ciki a yanzu ɗin nan na tashin hankali, shi Alƙur'anin nan da aka ce mana mu riƙe shi da shi da iyalan gidan Annabi, saboda shi Alƙur'anin ne Allah tabaraka ta'ala da ya aiko mana da shi ya ce in aka riƙe shi da su da iyalan gidan Annabi ba za a bata ba. To Alƙur'anin ne ya zo akan cewa ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ku ji tsoron Allah matakar jin tsoro, kada ku sake ku mutu face kuna masu miƙa wuya ga Allah tabaraka ta'ala, kada ku rarraba, ku riƙe igiyar Allah gaba ɗaya. Laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Annabi da Alqur'ani duk daga Allah suke. To manzo mai tsira da amincin Allah ya ce to su iyalan gidana su ne suka san Alqur'ani, saboda haka abin da za su gaya muku shi ya kamata ku kalla, su za a bi. Saboda haka ya sanya ya ce inni tarikum fikum thiqalaini, zan bar muku nauya ya guda biyu, lan tadillu ma in tamassaktum bihima, ba za ku taba bata ban kar ku kai riko da su, kitabullahi wa itrati. Saboda haka in aka zo ana rigima, ya kamata wanda suke rigima su san cewa Allah bai yarda a yi rigima ba. In kai dan Tijjaniya ne, jikan Fatima ne. In kai dan Kadiriya ne, jikan Fatima ne. Ballantana dan Shi'a.
Duk jikokin Fatima ne. To ko tun da aka wayi gari cewa haka ne, dan Allah da Annabi, ina aka samu ayi fada? Ina aka samu ayi fada? To dole sai an haɗa kai, sai an haɗa kai. Kuma malamai suna yaudarar mutane da Alƙur'ani, kuma suna raba kan mutane. Yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran. Saboda haka sai zamanto cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a haɗu a Alƙur'ani, a riƙe shi gabaki ɗaya, kada a rarraba. A cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ce kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi, kun kasance ku zaɓaɓan al'umma, ummatin ɗin nan shugabanni, ku ne al'umma wanda kuke shugabanni. To in ka ɗauka dukkan musulmi al'ummar manzo mai tsira da amincin Allah ne, to kada a ganka kana saban Allah, shi ne khairul umma. To kaga wannan yana nuna mana iyalan gidan Annabi su ne khairul umma, su ne malaman wannan al'umma. Saboda haka menene aikin su? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, horo da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki. In kaga mutum ya bata yanzu, duk kiristocin da suka shiga wuta a zamanin mu a yanzu, wallahi laifin yana wuyan mu ne. Mu ne muka ƙi yin addinin nan yadda Allah yake so mu yi, shi ya sanya ba su yadda da Annabi Muhammadu ba. Ai da mun bi to manzo mai kira da amincin Allah bai tura ƴan uwan shi makusantan shi ba gidan Najashi. Sarki ne a Habasha kuma Kirista ne. Ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'un bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la ta'khudhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Saboda haka za ka yi kira ne wanda ba musulmi ba, ka kira shi ya shigo addini, amma ka zama to cewa kana ɗabbaka abubuwan da ya kamata. To an zo musulmi ya zo ya ce annabi bai da daraja. Ta Allah me ne ma ba rigima ba? Ya ce annabi bai yin ceto, wanda in an je lahira shi manzon Allah shi ne a lahira ma shi ne zai yi ceto ba. A lahira ma in anan duniya ka ki kamun kafa da shi wai bai isa ba ko? Don an je lahira ya isa? To in a lahira ya isa, to kai kuma ka sake shi tun a nan duniya, ya zai a lahira ya kama ka iya cetar da kai? To kada in tsawaita dai jama'a, wannan shi ne ɗan guzurin da muke tare da shi. Da fatan Allah tabaraka ta'ala ya haɗa kanmu, ya zamanto cewa mun yi abin da Allah yake so ba abin da mu muke so ba. Ya zamanto cewa muna ɗaukaka addinin Allah nan ne a ƙarƙashin kiran da ake yi akan cewa mu zo mu koma ga tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Malamin mu Malam Zakzaky da yake kira akan cewa a zo a bi tsarin, a zo a yi wannan tsarin, ba yana kira bane ba ka zo ka yi shi'a ba, ba da kiran ka zo ka yi shi'a bane ba, a'a, ka zo ka yaki zalunci. Kai ma kada ka zama azzalimi, kada ka so zalunci. La tuzlamuna wala tuzlamun. Kada kai so, kada kai zalunci, kada ka yadda a zalunce ka, to kuma ka yaki zalunci nan. Inni haramta zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tuzalamu. Saboda haka idan babu zalunci, adalci ne yake shimfiɗa a doron ƙasa, to za a bauta Allah irin yadda Allah yake so ne. Amma idan ya zama cewa ba za a yi ba, to babu wata duk wata hanya da za a zo a musulunce ba a koma abu Alƙur'ani ba. Wallahi duk wata hanya da za a bi, wallahi wannan hanyar bata ce. Dole sai an yadda da tsarin Alƙur'ani, tunda Allah tabaraka ta'ala ya ce wa kullu shay'in ahsayna fi imamin mubin wa ma farratna fi kitabin min shay'in. Kaga in aka zo Alqur'ani za a bi, kaga shikenan. Kuma duka duka malamai a ƙasar nan guda biyar ne kawai, duka malamai guda biyar ne. Mu muna da Malam Zakzaky, ko yan Tijjaniya suna da malamin su ko ba su da malami na ƙolu? Suna da shi ko ba su da shi? Ko yan Kadiriya suna da malami na ƙolu ko ba su da shi? Ko yan Izala ma suna da malami na ƙolu ko ba su da shi? To kuma yan Qur'anin suna da malami na ko ba su da shi? Ba su kenan guda biyar ba? To idan wa'annan malaman suka yadda suka zo suka ce to yanzu ba a zo a yi taƙarib, kowane malami ya zo a zo a yadda a bi tsarin Allah, da Allah ina rigima? Me aka ce a riƙa ba Alƙur'ani ba? To za ka ba ce to a zo a ba Alƙur'ani, da ba za a yi rigima? Kowa zai ba abin da Allah ne ya ce, ba abin da shi ya sai ba, ba abin da malam wane yake so ba, a abin da Allah ne ya ce za a yi rigima. Suka nan ba kawai guda biyar. Kuma in suka haɗu nan a cikinsu kowa ya san wanda ya fi. Shi kenan mu mabiya ba bi za mu yi ba. Mu da malam ya ce mana ku yi nan wajejen, kawai tafiya za mu yi.
Kuma a yanzu ma inda malam ne ya buɗe baki ya ce wannan wanda ya batan nan yayi abin nan kaza, jinin shi ya halitta, ai da an gama. Amma muna sauraron da abin da malam yake cewa ne, a wannan matsayin muke. Duk abin da maulanmu jagoranmu ya ce mana, a wannan matsayin muke kawai. Saboda haka ya sanya ake ji muke yin shiru ai. To, aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum wa sa'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Allah ya saka da alkhairi. An saurari tamsir daga bakin malam, babban bakon malam Ubani. Allah ya saka da alkhairi.
Dan salatin nan Allah kar ka.
Allah ya da kai gida lafiya.